Ba zan zauna da ita ba. Na ce ni ma ina tsoron ta, ka sake ta.
Mata ta sa makami ta kashe ɗanka, matarsa, ai wannan ba sai an tambaye ka wani hali kake ciki.
Saboda ni tsoro take bani saboda yanayin yadda na ganta.
Kawai sai gashi ƙani na zo ya ce mai Iliya, gashi an zo an kashe Ali. Ta yanke hannun shi, ta kafa mai wuƙa.
Ya ce, "Umma, dan Allah ki yi haƙuri." Ta ce ta yi nadama.
Ba ma ni ba, dukkanin wanda muke tare da su dole ne su tsaya domin a bi ma wannan ɗan uwa nawa haƙƙin shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ‘Yan uwa, kamar yanda a kwanakin baya, kwana 2 ko 3 da suka gabata, za ku ga na wallafa wani bidiyo ɗan agaji da uniform na ƙungiyar Izala yana bayani yanda wannan baiwar Allah ta kashe mijinta mai suna Ali, wanda ta cakka masa wuƙa a ƙahon zuciyarsa, sa'annan ta yanke masa hannu baki ɗaya. ‘Yan uwa masu ƙima, waɗannan danginsa ne, mahaifiyarsa da mahaifinsa da ƙaninsa wanda yake bin sa da ma yayan mahaifinsa aka tattauna da su a wannan tasha mai suna BBS. Kuma na ɗauko bidiyon a wancan lokaci, na yi sharhi, na yi tsokaci dangane da wannan. Akwai abin da ya ja hankali na dangane da tattaunawan da aka yi, magana da ƙani a gare sa da ya yi wanda yake bin sa, wanda in ba ku manta ba, a wancan bidiyo da bidiyoyi da nake yi dangane da irin waɗannan ababe da ake aikatawa na manya-manyan miyagun laifuka da wato ainihin baƙar zuciya da mata suke yi, har maza ma ana samu wani lokaci, amma ya fi yawaita ta ɓangaren mata. Har na yi martani dangane da wasu mata fitsararru, fasikai, fajirai da suke fitowa suke zagin maza, suke nuna aure kaza kaza da sauransu, wanda abin da yake bayyana kuma abin da ya fi bayyana, abin da ya fi faruwa shine samun mace ta kashe mijinta. In ba ku manta ba, tun a shekarun baya ya faru da Maryam Sanda. Bayan faruwa da ya da Maryam Sanda, a lokacin bai yawaita ba, abin ya zamto ya shiga duniya ƙwarai da gaske. Daga bisani kuma har sai irin wannan abin ya faru, kaga mutane ba su ma damu ba, a ce wance ta kashe mijinta, yanda a Kano ya faru, cikin garin Kano ya faru a cikin 'yan kwanakin nan, watan nan dai da muka fita. Sa'an nan ga wannan abu ya sake faruwa. Abin da ya ja hankali ni dangane da tsokacin da shi ƙanin wannan marigayi Ali ya yi magana a kai shine dangane da abin da ya shafi waɗanda za su sake aikata irin wannan mummunan aiki a baya, waɗanda za su ƙara aikata irin wannan miyagun laifin. Yanzu wannan dai an riga an aikata, wannan dai ya riga ya rasu, wannan dai ya riga ya tafi, wannan dai ya riga ya wuce. To menene zai zamto izina ga 'yan baya? Duk wanda take da niyya ko ƙuduri ko ɓacin rai yakan sa ta ɗauki makami a hannunta, ta ga ɗauki izina, ta ɗauki darasi. Wallahi wannan magana da wannan bawan Allah ya yi ya ja hankali na. ‘Yan uwa, zan sanya mana dukkan tattaunawan mu ji, amma gabanin in sa, maganan da bawan Allah nan yayi yana da matuƙar muhimmanci. Duk da ‘yan uwa da dangi da iyaye sun nuna alhini da rashin jin daɗi da baƙin ciki da kuma godiya wa Allah bisa jarabawan da ya saukar musu, kuma muna fata Ubangiji Ta'ala ya ba su ikon cin wannan jarabawa. Amma menene mataki da ya kamata a ɗauka domin daƙile faruwan irin wannan abubuwa da yake ci gaba da faruwa? To wannan shine babban laifin gwamnati. Shi yasa ko a lokacin da waɗancan fusatattun matasa na Maraban Jos suka kashe wannan baiwar Allah malamin Islamiyya, Malama Ummul Khairi, cikin tsokaci da na yi na ayyana manyan masu laifi cewa su waye? Su ne mahukunta, musamman gwamnati. Tunda yau za ka samu alƙali ya yanke hukuncin kisa, amma sai a je a ajiye mutum a kurkuku, a yi ta ba shi abinci da kuɗin gwamnati, kuɗin al'umma, kuɗin talakawa, wanda aƙalla ba a ƙasar ba na faɗa, abunda fursuna ɗaya yake ci a wata ba zai gaza ₦50,000 ba, abincin safe, abincin rana, abincin dare. Wanda a dama ana ba wa fursuna abincin 500 da safe, 500 da rana, 500 da dare, wanda yanzu tsadan kayan abincin abin da ake ba su ya wuce haka. Ka gaya mun, 1,500 sau 30 nawa? 45,000. Amma an yanke hukunci ma wanda ya kashe. Abun baƙin ciki ma, abun takaici, da aka samu mutum ɗaya ne ya kashe kusan mutum 10 ko mutum 20, wanda na faɗa a wani bidiyo na, an samu mutum ɗaya wanda ya kashe rai 300, da harshensa ya ce a rubuta 300.
Amma yana nan ya fi sama da shekara 10 a gidan yari, ana ɗaukan abinci ana bashi. Haba jama'a, ta yaya za a daƙile faruwan ire-iren waɗannan miyagun laifi? A matsayinka na shugaba fa, idan har baka yi abin da ya dace ba, wataran ire-iren wannan abubuwan kai ma ba za ka kuɓuta ba. Wallahi zai iya faruwa a kanka ko ɗanka ko ‘yarka ko wani makusanci. To me ya kamata a yi? Aƙalla dai tun da dai ba shari'ar musulunci ake yi ba, shari'ar dimokuraɗiyya ake yi, to a zartar da shari'ar dimokuraɗiyyar mana, tunda ita ma shari'ar dimokuraɗiyyar ta ce wanda ya kashe shi ma a kashe shi. Yanzu duk fursunonin ƙasar nan ka je, babu fursunan da ba su da waɗanda aka yanke musu hukuncin kisa kuma an ajiye su ana ciyar da su. Saboda haka jama'a, zan sanya mana cikakken wannan bidiyo na wannan tattaunawa, amma abin da nake so al'umma su sani shine matuƙar gwamnati ba za ta ɗauki matakin zartar da hukunci ba. Alhamdulillah, akwai wani hukunci da aka zartar a jihar Kano, wani bawan Allah da ya fito ya sanya wuta a masallaci ya kashe iyayensa da wasu danginsa waɗanda suke sallah a wannan masallacin da ma 'yan anguwa, ya jikkata ya raunata mutane da dama. Gwamnan jihar Kano maza ya sa hannu aka zartar masa da hukuncin da aka yanke masa na kisa, aka kashe shi. To me yasa ba za a yi akan sauran mutane ba? Yanzu haka akwai wanda ya kashe uwa da 'ya'yanta nan, muna nan muna bibiya mu ji irin hukuncin da za a masa, shin za a zartar ko ba za a zartar ba? Domin in ba a zartar da hukuncin ba, a kwana tashi wata gwamnati za ta zo ta yi amnesty, wato ta yafe musu ta sake su. Ga cikakken bidiyon waɗannan bayin Allah insha Allah.
Taɓa yin faɗa in hannu da hannu.
Shine sunana Abubakar Birnin Yero. Ce mata ta sa makami ta kashe ɗanka, matarsa. Ai wannan ba sai an tambaye ka wani hali kake ciki ba, to sai ka ce abin ba daɗi.
Yanzu tana wani hali ne?
Yanzu dai tana hannun 'yan sanda.
A wani waje?
Headquarter 'yan sanda.
Na nan Birnin Yero ko?
A'a, headquarter 'yan sanda ɗungurungun, tana hannun kwamishina yanzu. Maganar da nake domin ajiyan shi ko sun kai ta state CID daga nan ko sun je ta headquarter shine wannan kuma Allahu alam, tunda kaga muna cikin hidima. Su al'umma ɗin suna da wani linzami wanda shine suka rasa su al'umma. Hakika tun fil azal dama al'umma na ƙasa suna samun matsaloli, amma hukuman da take mulkansu ita ne take musu linzami. Saboda duk lokacin da ka san zan aikata maka abu, za a yi min kwatankwacin shi ko wanda ya fi shi, to zan riƙa yin taka tsantsan wajen neman aikata.
Ji waya na ringing. Na diba sai na ga shi, sai ke ce min gaskiya ina cikin damuwa. Sai gaba na ya ɗauka, na fara yawo a mashin kamar zan faɗi. Sai na tsaya, ce ka dai san yaro na Ali? Na ce ƙwarai da gaske. Ya ce to tsakani da Allah jiya matansa na aure ta kashe shi. Na ce da asiri ko da me? Yake ce min da wuƙa. Na ce subhanallahi, Allah Ubangiji ya kyauta.
Sunanki?
Sunana Talatu Magaji Birnin Yero.
Ne dangantakanki da shi wannan mamaci?
Yaro na ne, ni na haife shi.
A ya kika ji a yayin da saƙo ya riske ki cewa Allah ya masa rasuwa kuma sanadiyyar matarsa?
Na gode Allah akan abin da ta mishi, sakayya yana wajen Allah.
Yanda kuke da shi tuntuni, ta taɓa kawo ƙaran shi ko shi ya kawo ƙaranta a wajen ki?
Ya kawo ƙara, suna so su rabu, sai na ce mishi kuma wannan matan ba zan zauna da ita ba. Na ce ni ma ina tsoron ta, ka sake ta. Sai ce min to, sai ya fita. To fitan da ya dawo da yamma, sai na zauna a ɗaki, sai ya kira ni, "Umma." Sai na ce mashi na'am. Zo. Sai na zo. Ya ce, "Umma, dan Allah ki yi haƙuri, na mai da mata na Khadija." Na ce ban yadda ba, ina tsoron matan nan, ban yadda ba. Sai na tashi zan fita, ya sake shan gabana. Na ce ban yadda ba. Ya ce, "Umma, dan Allah ki yi haƙuri, ta ce ta yi nadama." Na ce ban yadda da nadamanta ba.
To dama me ta taɓa aikatawa ne har da suka rabu har da ya mai da ita?
Faɗa suka yi.
Eh, a wancan faɗan da suka yi, sun yi hannu da hannu ne, ya ɗauki wani abu ya buga mata ko ta buga mishi?
Eh.
An fitar da jini a wancan lokacin?
Ba a fitar da jini ba.
Ok, sun taɓa yin faɗa dai?
Sun taɓa yin faɗa in hannu da hannu.
To menene yasa mama kike jin tsoronta a tun a baya, tun kafin?
Saboda ni tsoro take bani, saboda yanayin yadda na ganta. Ban yarda da ita ba. Ko wannan abin da ya faru, ya zo na ranar Juma'a jiya. An sauko masallaci, sai ya zo ya ce, "Umma, ba ni abinci in ci." Sai na ce mashi to ba ku yi abinci ba? Ce ni dai samun naki in ci. To bayan ya ci abincin, sai ya shiga ɗakin ɗan uwan, sai ya fita. To da ya fita, sai ya tafi gidan ƙanwana. Ashe ƙanwana ta ya ɗauki wayanta ya yi hotuna da yawa ya watsa barka da Juma'a. Bayan nan sai ta wuce gidan, ya wuce gidan shi. To da ya wuce gidan shi, kayan da ya sa na Juma'a farare sai ya tuɓe, ya sa ƙananan kaya, sai ya kwanta. Ashe a wannan kwanciyar dama ta yi target ɗin wuƙa. Shine ta kafa mai a ƙahon zuci.
A kafan zuciyan shi ne ko a hannu ne?
A kafan zuci da hannu, ta kusa cire mashi hannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To shine kafa mashi da ta yi da hannu, sai taso da gudu zai fito waje, su kaɗai ne a gidan, sai ya faɗi a ƙofa. Ganin ya faɗi a ƙofa, jini ya yanke, sai ta tashi da gudu ta je wani asibiti, "Don Allah ka zo ka taimaka min ka duba min mijina ya faɗi." Dakta da ya zo ya duba sai ya ce mata, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Ali ya rasu." Shine ta kama gudu, tana so ta gudu, shi ne aka kira 'yan sanda suka tafi da ita.
Ɗan uwana ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi ne nake bi mai.
A tun zamantakewan shi da wannan amaryar tasa, a shin ka taɓa jin labari gashi sun yi faɗa ko sun samu saɓani?
Eh, ka san zaman yau da kullum dole ne wata rana ana cikin daidai ne, wata rana kuma ana cikin ba daidai ba. Wani abun ma ba lalai dole kai ka sani ba.
To a Malam Saifullahi, ta taɓa attempting a saɓanin da suke samu, ta taɓa attempting ɗaukan wani abu na misali da za ta iya raunata shi ko ta illata shi?
Gaskiya ba a taɓa irin haka ba.
Sai dai sa'insa na baki.
Sai dai sa'insa na baki. Insha Allahu ba ma ni ba, dukkanin wanda muke tare da su dole ne su tsaya domin a bi ma wannan ɗan uwa nawa haƙƙin shi, kamar yadda su kansu ma 'yan sandan sun yi alƙawarin haka. Hasali ma ko da aka je state CID, shi wannan wanda ke kula da gurin ya tashi aiki, amma na musamman dole ya dawo gurin. Sabida mahimmancin abin a nuna ma waɗanda za su iya kasancewa a irin haka nan gaba, ya kasance hakan ya ba su tsoro domin gyara gobe.
Eh, alaƙa na ni dai wan baban shi ne, kaga ya zama ɗa a wajena. Na'am.
Ya ka ji a lokacin da labari ya riske ka, ko a gabanka abin ya faru?
Na farko dai mun sako sallan la'asar, ya zo na ya same ni, ya ce, "Baba, ina wuni?" Na ce, "Lafiya." Ya sai ya wuce. Sai ya je wajen abokin shi. Sun zauna na ji suna ɗan fira zuwa minti 30, sai ya wuce ya tafi gida wajen matan kenan. Ba a yi minti 5 ba kawai sai gashi ƙani na zo ya ce mai, "Iliya, gashi an zo an kashe Ali." Na ce, "Wani Ali?" Ya ce, "Ali dai namu." Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu da zuwan shi na har Allah ya ɗauki kwanan shi, waye kashe shi?" Ya ce, "Ai matan shi." Muka je muka samu kwance cikin jini, ta yanke hannun shi, ta kafa mai wuƙa.